بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara, wanda babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau ke gabatarwa tare da majabakinsa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Yau dai muna Lahadi 9 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda hakan ya dace da 9 ga watan uku na shekara ta 2025. Jiya dai mun kwana aya ta 32 cikin tafsirin Suratul Tauba. Yau a nan za mu dora har yanzu abin da Allah ya so. Akramakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu inna kathiran min al-ahbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, inna kathiran min al-ahbari war ruhban, da yawa daga cikin malaman Yahudawa da masu bauta a cikin Nasara, la ya'kuluna amwalan nas bil batil, suna cin dukiyoyin mutane da barna, wa yasudduna an sabilillah, suna kuma katangance mutane daga addinin Allah. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, kuma waɗanda suke taskace zinari da azurfa, wala yunfiqunaha fi sabilillahi, ba su ciyar da su saboda Allah, fabashirhum bi'adabin alim, kai masu bushara da azaba mai raɗaɗi. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, ranar da za a ƙona su ko zafafa su ko gasa su a cikin wutar jahannama. Fatukuwa biha jibahuhum, sai a dinga narka masu, ana ɗanɗara masu a goshinsu, wa junubuhum, da sasanninsu, wa zuhuruhum, da bayansu. Ana ce masu Hadha ma kanaztum li anfusikum, wannan shine abin da kuka taskace ma kawunanku ne. Fadhuqu ma kuntum taknizu, ku ɗanɗani abin da kuka kasance kuna taskacewa. Wa'annan ayoyi guda biyu ayoyi ne masu firgitarwa, masu tada hankali. Da haka malaman tafsiri suka yi bincike domin su gano wa'annan ayoyi suna magana ne akan suwa. Can da inda muka fito tun daga farkon wannan sura ana ta magana ne akan kafirai, irin yadda Allah ya barranta da su, har aka zo aka yi maganar yaƙin Hunain. Muka ji abubuwan da suka faru, aka gama da Larabawa kafirai mushrikai, aka dawo akan Yahudawa da Kiristoci, aka umarce musulmi da su yaƙe su saboda ba su imani da Allah da ranar ƙarshe, ba su halatta abin da Allah da manzo suka halatta, ba su kuma kan addini na daidai. Don haka Allah ya ce mu yaƙe su. Ya kuma nuna mana, ya nuna ma dukkan musulmi abin da zai sa su zabura su yaƙi Yahudu da Nasara, saboda bayan umarnin da aka ba su kuma ga miyagun maganganu da ayyuka da Yahudu da Nasara suke yi. Yahudu dai sun ce Uzairu ɗan Allah ne, Nasara kuma sun ce Almasihu ɗan Allah ne, wanda wa'annan maganganu ne masu muni, maganganu ne na ƙarya da jingina ma Allah na kasa. To don haka Allah maɗaukin sarki ya zaburar da musulmi akan yaƙarsu, ya kuma faɗi miyagun ayyukansu na neman bice hasken wannan addini. Allah kuma ya nuna ba za su iya ba. To sai kuma Allah ya kira masu imani a nan, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya kuma masu imani, inna kathiran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah. Sannan ya ce walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. To wannan walladhina yaknizuna ana magana ne akan musulmi da Yahudawa da Nasara, ko ana magana ne akan Yahudawa kadai, ko wannan aya tana magana ne akan musulmi kadai? Wannan yasa wasu malamai suka tafi akan cewa waɗannan ayoyi, musamman wannan ta farkon, kuma ta farkon ma a ƙarshenta walladina yaknizuna dhahaba wal fidda, ana magana ne akan musulmi hadda Ahlul kitabi. Allah yana tir da waɗanda suke taskace dukiya, su ɓoye ta, su tara ta. Wasu malamai suka ce wannan magana ba kan musulmi take ba, masu taskace dukiya, masu tara dukiya.
Yahudawa, Nasara, Ahlul kitabi kenan, su ake magana. Allah yana tir da taskacewar dukiyoyinsu, da tara dukiyoyinsu, da sebin ɗin dukiyoyinsu da suke yi. Yana tir da hakan domin ba su ba da haƙƙin Allah a cikin dukiyoyin. Wasu kuma suka ce wannan aya mai zargin taskace dukiya ta shahi musulmi ne kadai, akan musulmi ake. Da haka suka tafi akan duk abin da ka tara ka rarrabar da shi da ka tara shi. Duk abin da ya shigo ka, ka biya buƙatar ka, to ka rarrabar ma mutane da shi. Kada ka taskace dukiya, kada ka tara ta, kada ka aje ta. In kuma ka aje, to za ta iya zama maka musiba. Za a iya azabtar da kai sanadiyar taskace ta. Bayani akan wannan da faɗinsa zai zo insha Allah. Sannan idan muka dubi farkon ayar da ƙarshen ayar, wato wa'annan ayoyi guda biyu, tun daga ya ayyuhal ladina amanu inna kathiran min al-ahbari war ruhban har zuwa aya ta biyu yawma yuhma alaiha fi nari jahannam. Wa'annan ayoyi guda biyu sun ba mu labarin shugabannin mutane, wa'anda idan sun gyaru mutane za su gyaru, in sun lalace mutane za su lalace. Ku ji ayoyin da kyau za ku gano haka. Shugabannin mutane uku ne, su ne malamai a matakin farko, masu ƙoƙarin ibada a mataki na biyu, sai ma'abuta dukiya, mawadata. Wa'annan su ne shugabannin mutane, wa'anda in sun gyaru mutane sun gyaru, in sun lalace mutane sun lalace. Su ne Allah Maɗaukakin sarki ya dunkule a cikin wa'annan ayoyi guda biyu. Ku biyo ni ku ji. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Yana kira ga masu imani, ya ce masu, inna kathiran min al-ahbari, lallai da yawa daga cikin malaman Yahudawa, war ruhuban, da yawa kuma da yawa daga cikin masu bautar Allah a cikin Nasara. Dan Nasara akan samu ko sun ƙagi wani abu shine na keɓance kai domin bautar Allah shi kaɗai. Rabananci kenan. Kaga mutum saboda yawan bautar Allah sai ya keɓe, ya ware, ya keɓanta shi kaɗai, ya ta bautar Allah shi kaɗai. To wannan yana da yawa a cikin Nasara. To wa'annan mutane biyu, malaman Yahudawa masu ibada a cikin Nasara, la ya'kuluna amwalan nasi bil batil, suna cin dukiyoyin mutane da barna. Za mu zo mu ji hanyar da suke cin dukiyoyin mutane da barna. Wa yasudduna an sabilillah, suna kuma katangance mutane daga addinin Allah. Za mu ji yadda suke yi. Wallazina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah, wa'inda kuma suke taskace zinari da azurfa, kuɗi kenan, ba su ci da su saboda Allah. Fa bashirun bi azabin ali, kai masu bushara da azaba mai raɗaɗi. Sai Allah ya fasara azaba mai raɗaɗi da kanshi, sai ya ce yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, Ranar da za a gasa dukiyar a cikin wutar jahannama, kuɗinsu za a tattara su, sai a mai da su kamar dalma ko ƙarfe, sai a sa su wuta a gasa su yadda masu abin nan zuga suke gasa ƙarfe a cikin wuta ya yi jajja'ur, sannan a dinga bugun shi domin a lankwasa shi, don bayan ya yi ƙarfi, bayan ya yi zafi, wuta ta gasa shi, to ana iya buga shi, a lankwasa shi, a sarrafa shi yadda ake so. To haka Allah zai yi wa waɗanda suka taskace dukiyoyi, ba su ci da su saboda Allah, sai a narke su su zama ƙarfe ko dalma, a gasa su da wuta sai sun yi jajjawur. Fatukuwa biha jibahuhum, sai a zo ana ɗaɗara masu ga huskokinsu, ga goshinsu, waje wajunubuhum, da kuma sasanninsu, gefen jikinsu na dama da na hagu, wa zuhuruhum, da bayansu, ana ce masu hadha ma kanaztum li anfusikum, wannan shine abin da kuka taskace makawunanku, fadhuqu ma kuntum taknizu, don haka ku ɗanɗani azabar abubuwan da kuka taskace. Don kuka lura, ayar ta yi maganar mutane uku ne. Al'ulama na farko kenan, malamai. Na biyu al'ubbad, masu bautar Allah, wanda sun shagaltu da bautar Allah, ko duniya ba su nema, ko yaushe suna can wajen bautar Allah, ba abin da ke fito da su sai dole. Na uku ɗinsu su ne arbabul amwal, masu kuɗi. To wa'annan mutane uku su ne Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin wa'annan ayoyi guda biyu, wa'anda kamar yadda muka ji, in sun gyaru mutane sun gyaru, in sun lalace mutane sun lalace. Kuma ka duba da kyau, haka abin yake. Malamai su ne kan gaba. Duk lokacin da suka gyaru, suka yi aiki da iliminsu, suka ji tsoron Allah, suka yi kira zuwa ga Allah, ta al'umma za ta gyaru. Masu bauta su ma haka, don ana girmama mutumin da ya shagaltu da ibada, ana kuma koyi da shi. To in ya zama nagari, yana bautan ne akan ilimi, kuma yana bautan ne akan sunna. Sai ya amfani mutane, ya amfani da kanshi, kuma ya amfani da mutane, don za a yi koyi da shi. Haka ma'abuta dukiya, in zama mutanen kirki, suna amfani da dukiyoyinsu ta hanyar da Allah ya umarni, sai su gyaru, mutane ma su gyaru. Don mai wadata in ya san haƙƙin Allah a cikin dukiyar da Allah ya bashi, to zai yi abin da ya kamata. Zai fitar da wajibi kamar zakka, ciyarwa, zai fitar da kuma abin da ba wajibi ba kamar tallafi, jinƙai, taimakon mabukata. To wa'annan mutane uku, malamai masu ibada da malamai da masu ibada da masu wadata, idan suka gyaru, al'umma ta gyaru. Tama da yake a lokacin Yahudawa malamai sun lalace, a lokacin Nasara masu ibada sun lalace. Sannan kuma a wa'innan lokuta guda biyu masu kuɗi sun lalace, lokacin Yahudawa da lokacin Nasara. To mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin gudan muna kada mu yi abin da suka yi, mu lalace kamar yadda suka lalace, to sai Allah ya kira zuwa gare mu, ya ce mana: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, inna kathiran min al-ahbari, da yawa daga cikin malaman Yahudawa, war ruhubani, da masu bauta a cikin Nasara, la ya'kuluna amwalan nasi bil batil, suna cin dukiyoyin mutane da barna. Wannan barnar malaman tafsiri sun fassara ta da abubuwa guda uku. Suka ce suna cin dukiyar bizulmi, da zalunci. Suna amfani da malanta, ta bakin Bahaushe suna ci da addini. Kaga zalunci kenan. Suna ɗora ma mutane wasu nauye-nauye da sunan addini don su su gina kansu. Abu na farko kenan cikin ma'anar cin dukiyoyin mutane da barna. Abu na biyu, ta hanyar karɓar na goro, arrisha fil hukum. In malami zai alƙalanci tsakanin mutane sai ce sai an biya shi. In zai ba da fatawa ya ce sai an biya shi. In zai karantar ya ce sai an biya shi. Suna ansa kuɗi hannun mutane, suna karɓar na goro hannun mutane a wajen yi masu hukunci ko sanar da su hukuncin Allah. Hanya ta uku, suna cin dukiyoyin mutane da ƙarya. Su tsara ma mutane ƙarya da sunan addini don su ci dukiyarsu. Abu na huɗu, ba uku ba ne kaɗai, akwai na huɗu. Na huɗu shine akhadhu amwalin nasi min jihatin mahzura. Duk hanyar da shari'a ta hana a ci kuɗin mutane, su suna bin hanyar suna cin kuɗin mutane. To wa'annan hanyoyi huɗu su malaman Yahuda suke bi suna cin dukiyoyin mutane da barna. Hanya ta farko zalunci, hanya ta biyu rashawa, karɓar na goro, hanya ta uku ƙarya, hanya ta huɗu hanyoyin da Allah ya haramta a ci kuɗaɗen mutane suna bin suna ci. Kaga duk sun haɗa wa'ancan abubuwan guda uku ma. Haka ma masu bautar Allah a cikin Kiristoci, Nasara. Ai kun ga ko nan baya-baya a wannan zamani namu yadda coci ta koma wurin business. Duk wanda zai je coci sai a kai kuɗi. Kaga mu musulmi ba mu wannan. Muna cewa duk wanda ya zo juma'a sai ya kawo kuɗi. Amma coci duk Lahadi sai ka kai kuɗi. Kawai hidindimu da ake yi wa shugabannin coci. Su ma kamar Yahudawa suke. Akwai masu bauta a cikinsu, amma suna cin kuɗi da ɓarna, suna cin kuɗin mutane da ɓarna. Don haka Allah ya ce la ya'kuluna amwalan nasi bil batil. To kun ji ɓarnarsu ta farko, cin dukiyoyin mutane da ɓarna. Malaman Yahudawa da masu bauta a cikin Nasara. Hanya ta biyu daga cikin ɓarnarsu, wa yasudduna an sabilillah, suna katangance mutane, suna kare su daga hanyar Allah. Shine imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yahuda ba su yadda da Annabi Muhammadu ba, suna kuma hana mutane imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka Nasara ba su yadda da Annabi Muhammadu ba, suna hana mutane imani da shi. To wannan Katangancewa ne daga addinin Allah. Ko kuma waya sudduna an sabilillah ta ƙara ɗaukar wata ma'ana, shine rashin yin hukunci da gaskiya. Tunda da Yahudawa da Nasara sun yi aiki da gaskiya da ke cikin littattafansu, da dukan sun musulunta. Domin a cikin Injila da Attaura akwai bayanin aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cewa gaskiya ne kuma su bi shi. Annabi Musa ya yi kira zuwa ga wannan, Annabi Isa ya yi kira zuwa ga wannan. Ba su ba ma kawai, duk annabawan da Allah ya aiko da manzanni dukkaninsu sun yi umarni da in Annabi Muhammadu ya zo a bi shi. To da Kiristoci da Yahudawa suna aiki da abin da ke cikin littattafansu, da sun dawo sun zama musulmi. Amma sai gashi suna kare mutane daga addinin Allah. To kun ga kaso na ɗaya da na biyu mun ji su, miyagun malamai da jahilan masu bautar Allah a cikin Yahuda da Nasara. To sai masu kuɗi, su kuma masu kuɗi sai Allah ya dawo a kansu, dukansu suna cikin Yahuda da Nasara. Sai Allah ya ce walladina yaknizuna dhahaba wal fiddata, wa'anda suke taskace zinari da azurfa, kuɗi kenan. Mutum ya yi rami ya zuba kuɗi, ko ya yi bukka ya zuba kuɗi, ko wata hanya cikin hanyoyin da mutan da suke bi na tanadi da ajiya, ya aje kuɗi. Ko kuma wannan zamani mutum ya je banki ya sabin, ya wayi gari wala yunfiquna fi sabilillahi, ba su ciyar da dukiyoyin saboda Allah. Fabashirhum bi azabin alim, to kai masu bushara da azaba mai daɗaɗi. To wannan yanki na wannan aya har zuwa cewar Allah yawma yuhma alaiha fi nar jahannam, ran da za a hura wuta akan dukiyoyin nasu a gasa su, fatukuwa biha jibahuhum, a dinga ɗanɗarawa goshinsu wutar ta hanyar kuɗinsu da kuɗin kuma nasu, wa junubuhum da sasanninsu, wa zuhuruhum da bayansu, ana ce musu hadha ma kanastum li anfusikum. To wannan aya har yanzu tana kan Yahuda da Nasara. A cikin su ne ake samun miyagun malamai waɗanda ke cin dukiyoyin mutane da barna. A cikin kuma Nasara ake samun masu ibada da yawan bautar Allah, su ma suna cin dukiyoyin mutane da barna, kamar yadda Kiristoci suke yi a yau a coci-coci. Sannan kuma masu wadata a cikinsu ba su amfani da wadatarsu wadda Allah ya yi masu su ciyar saboda Allah, ba su haka. To da haka Allah zai musu azaba da dukiyar gobe kiyama. To ya kun ga siyakin ayar ya haɗa waɗannan mutane uku a haɗe, malamai da masu ibada da masu kuɗi. Don haka su ake muna kashedi cewa mu musulmi mu kiyayi zama irinsu, kada malamanmu su zama kamar malamansu, kada masu ibada a cikinmu su zama kamar masu ibada a cikinsu, kada masu kuɗinmu su zama kamar masu kuɗinsu. Don haka ba da mu ake ba, ba da mu ake yi ba, labari ne ake bamu na cewa mu kada mu zama irinsu. Allah sa kun fahimta. Yawwa. To amma tare da haka sai wasu malaman tafsiri suka ɗauki wallazina yaknizuna dhahaba wal fiddata, cewa to wannan yanki da ya magana akan masu kuɗi bai takaita akan su ba, bai takaita akan masu kuɗin su ba, Har masu kuɗinmu da suke taskace dukiyarsu sun shiga. Kuna fahimta wannan? Don haka in kana da kuɗi ka biya buƙatarka, to sauran kawai ka rabe su. Eh, kakka aji don kaka yi kama da su. Kawai daga biyan buƙatar kai sai tallafi da taimako da sadaka. Kada ka kwana da komi kullum. Duk abin da ya shigo yau to ya ƙare yau ga buƙatunka da tallafi da sadaka da taimako. In ko ka aje wani abu a cikin dukiyarka, to watakila ko ba haka ba. Ta ma wannan magana gaskiya ana yin ta ne kan Yahudawa da Nasara. Cikinsu ne aka samu miyagun malamai, cikinsu ne aka samu miyagun masu bautar Allah akan jahilci, cikinsu ne aka samu marowatan masu kuɗi. Mu musulmi an ce muna ne kawai kada mu zama kamar su. Mun fahimci wannan da kyau? Don haka Ibn Kathir ya ce, As-Suddi ya ce, al-ahbaru min al-yahudi war ruhbanu min an-nasara. Wa'annan da Allah ce kada mu yi koyi da su. Ahbaru suna cikin Yahudawa, ruhbanu kuma suna cikin Nasara. Wa huwa kama qal Ibn Kathir ya ce haka kuma abun yake. Fa innal ahbara hum ulama'ul yahud. Lallai ahbaru su ne malaman Yahudawa. Su ne Allah ke ce muna da yawa daga cikinsu suna cin dukiyar mutane da ɓanna. Kama ƙala ta'ala, kama yadda Allah ya ce, laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihimul ithm wa aklihim as-suht. Dan me rabbaniyuna, gogaggun malamai kenan, wal ahbaru da sauran malamai na Yahudawa ba su hana su faɗin laifi da cin dukiyar mutane da Allah ya haramta ba. Wa ruhbanu, su kuma ruhbanu ubadun nasara, su ne masu bauta a cikin nasara, a cikin kiristoci. Wal qissisiyun, wal qissisun da kuma qissisun malamansu kenan, ulama'uhum malamansu. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah madaukakin sarki yace, zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Domin a cikin nasara akwai qissisin, akwai ruhbanu, kuma su ba su girman kai. To ina ana magana ne akan waɗanda suka musulunta, ba wai dukkan nasara ba. A'a, nasara da suka musulunta da nasara da suka kasance akan addinin Annabi Isa, zamanin Annabi Isa, suna faɗar cewa Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, sun bi shi, sun yi addinin da ya zo da shi na musulunci. Da kuma duk wani ba nasare, duk wani kirista da ya musulunta bayan aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne Allah ke cewa zalika, abin da yasa suke da tausayi, bi anna minhum qissisi, domin a cikin su akwai qissisi, wa ruhbanan, akwai ruhabanawa, wa annahum la yastakbiru, kuma ba su da girman kai. Wannan ba siffa bace ta Kirista da ke kan addinin Kirista, ba siffa bace ta Nasara wanda ke kan addinin Nasara bayan an gurɓata shi. Ku fahimci wannan da kyau don ka koyi kuskure kamar yadda wasu suka yi. Wani makasudu, Ibn Kathir ya ce abinda ake nufi da wayannan ayoyi shine at-tahdhiru min ulama'i su'i wa ubadun nas wa ubadud dalal. Wannan shi ake nufi. Ana so a tsoratar da mu daga miyagun malamai da kuma batattun, wato miyagun malamai cikin Yahudawa da batattun masu bauta a cikin Nasara.
Kama qala Sufyan ibn Uyayna: man fasada min ulama'ina kana fihi shabahun min al-yahudi. Kamar yadda Sufyan Thauri ya ce, duk malamin da kaga ya lalace, to ya lalace ne dan ya yi kama da Yahuda da malaman Yahudawa. Wa man afsada min ubadina kana fihi shabahun min an-nasara. Kuma duk wanda kaga ya lalace cikin masu bauta, to yana da kama ne da masu bautan nasara. Wa fil hadithi as-sahih, ya kuma zo a cikin hadisi sahihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tarkabunna sanana man kana qablakum hadha wal qudzati bil qudza. Ya zo a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ko wasu daga cikin al'ummata za su bi hanyar waɗanda suka gabata, yadda ka san ƙayar kibiya, ƙaya da ƙaya. Kusan kibiya ana mata ƙaya gefen dama da gefen hagu, kuma ƙayoyinta ana daidaita su, na dama bai wuce na hagu. To yadda ƙayar kibiya take daidai wa daidai, haka za a samu wasu daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam suna bin Yahudawa sau da ƙafa. Ƙalu al-yahudu wan nasara, suka ce kana nufin Yahuda da nasara? Qala faman? Yace to suwa nake nufin ba su ba. Wa fi riwayatin Faris wa Rum, Faris wa Rum. Qal wa man nasu illa haula. A wata ruwaya ya ce Faris da Rumawa, dan su ne a wancan lokacin. Wal hasilu, abin da ake so a fito da shi a nan shine at-tahdhiru min at-tashabbuh bihim fi ahwalihim wa aqwalihim, tsoratar da musulmi kama da Yahudawa a cikin halayensu da maganganunsu. Wali hadha qala ta'ala, dan haka Allah ya ce la ya'kuluna amwalan nasi bil batil wa dhalika annahum ya'kuluna ad-dunya bid-din, saboda suna cin duniya da addini, abin da Bahaushe ke ce ma ci da addini, to suna ci da addini. Wa manasibihim wa riyasatihim fi nas, matsayinsu ya ce wannan ustazu ne, ko wannan shehi ne, ko wannan waliyi ne, ko wannan kaza, mukamai dai da suke da su na addini, to suna amfani da su suna cin abubuwan hannun mutane. Ya akuluna amwalahum bidhalika, suna cin dukiyoyin mutane da matsayinsu na addini. Wanda ababba ya ci manyan kaya, wanda a ƙarami ya ci daidai da shi. Kama kana li ahbaril yahud ala ahli jahiliyyati sharafun. Dan su Yahudawa ba wai kawai su ci dukiyar danginsu, ‘yan uwansu mabiya addininsu ba, har mushirikan Larabawa suna cin kuɗi ta hannunsu ko suna amfanuwa da su. Walahum indahum kharjun wa hadaya wa dara'ib taji'u ilaihim. Larabawa ma a lokacin jahiliya suna girmama Yahudawa da Nasara, suna ba su haraji. Akwai kuma kuɗin da ake ɗora musu, ana karɓar kuɗaɗe a wurinsu daban-daban, har mutum ya ɗauki kuɗinsa yana so, yana cikin sonsa da yardarsa, ya je ya kai ma Yahudawa, don ana ganin su ne malamai a wancan lokaci. Falamma ba'atha Allahu rasulahu salawatullahi wa salamu alai, to amma da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kaso Yahuda da Kiristoci ta mutu. Duk da istamarru ala dalalihim wa kufrihim wa inadihim, duk da sun dore akan batansu da kafircinsu da kangararsu, tama'an minhum an tabqa lahum tilka riyasat, dan sun ƙi da su bi manzon Allah duk da sun san gaskiya yake. Ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka san ƴaƴansu, sun san lalle shine manzon ƙarshe wanda annaba suka ce in ya bayyana a bi shi.
Ta ma tsammanin kada kasuwarsu ta mutu, kada kuɗin da suka samu su daina samu, shi yasa suka ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hasadan min indi anfusihim, saboda tsabar hasada da kwaɗan abin duniya. Fa atafaha Allahu bi nurin nubuwa. To wannan kasuwa tasu, wannan cin kuɗi da suke da barna a hannun mutane, sai Allah ya bice wannan hanyar, ya kashe wannan hanyar da hasken annabta da manzon Allah ya taho da shi. Wasalabahum iyaha, Allah ya ƙwace masu wannan matsayi na cin dukiyar mutane. Wa awwadahum bidhullati wal maskanati, sai Allah ya maida su cikin kaskanci da tozarci. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, suka koma cikin fushin Allah, tunda sun san gaskiya, saboda kwaɗayin duniya suka ƙi bin gaskiyar. To sai Allah ya canza masu da walaƙanci da ƙasƙanci da hushin shi, sun kobani sun lalace. Allah kiyashe mu. Wa qawlu, cewar kuma Allah, wa yasudduna an sabilillahi, ai wahum ma akalihimul haram, su Yahudawa da Nasara tare da cin kuɗin haramun da suke yi, yasudduna nasa an ittiba'il haqqi, suna kuma katangance mutane daga bin gaskiya. Wa yulabbisuna al-haqqa bil batil, suna cakuɗa gaskiya da ƙarya. Wa yuzhiruna liman tabi'ahum min al-jahalati annahum yad'una ila al-khairi, suna kuma nuna majahilai suke kan gaskiya, wai suke kira zuwa ga alkhairi. Walaisu kama yaz'umuna, kuma ba haka suke ba kamar yadda suke faɗa. Bal hum du'atun ila nari, su masu kiran mutane ne zuwa wuta. Duk wanda ya bi Yahudawa zai je wuta, duk wanda ya bi Nasara Kiristoci zai je wuta. Wa yawmal qiyamati la yunsaruna, kuma gobe kiyama ba mai taimakon su. Don haka a hirɗinku musulmi, kada ku zama irin malaman Yahudawa, kada ku zama irin masu bautar Allah cikin Nasara Kiristoci, don kada ku halaka kamar yadda suka halaka. Kun ji wannan da kyau? To wa'annan su ne kashi na ɗaya da na biyu cikin shugabannin al'umma, malamai da masu bauta. Kun je da na farko suka ɓace, suka lalace, suka yi hasarar duniya da lahira. To a hirɗinku kada malamanku da masu bautar Allah a cikinku su zama kamar wa'yancan. Kashi na uku na shugabannin mutane shine wannan: wallazina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashirhum bi'adhabin alim, har zuwa ƙarshen yawma yuhma. Dan haka Ibn Kathir ya ce haula'i humul qismu thalith min ru'usin nasi, wa'annan su ne kaso na uku cikin shugabannin mutane. Fa innan nasa alatan alal ulama'i wa alal ubadi wa ala arbabil amwali. Domin mutane jiya da yau suna bibiyar wa'annan mutane ne uku: malamai da masu bauta da masu kuɗi. Wa'annan su ne jagorori. Fa'iza fasadat ahwalu ha'ula fasadat ahwalun nasi. In halayen wa'annan ya lalace ya ɓace, to halaye na sauran mutane ya ɓace. Wato in sun gyaru mutane sun gyaru, in sun lalace mutane sun lalace. Kama ƙala ba'aduhum, kamar yadda wani malami ya faɗa, shine Abdullahi ibn Mubarak: wa hal afsada ad-dina illa al-muluku wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Haka Abdullahi ibn Mubarak ya ce, ai ba wanda ya ɓata addini illa al-muluku, sai sarakuna, sai masu mulki, sai shugabanni. Su ne kaso na farko wanda suka ɓata addini. Kaso na biyu wa ahbaru su'in, kaso na biyu wa ahbaru su'in, da miyagun malamai, wa ruhbanuha, da kuma masu bautar Allah da jahilci. Wa'ina su suka ɓata addini. Can wajen masu mulki, kana ka tattara masu kuɗi, Sai ya zama wannan kaso uku da muka ambata ya fito. Wa ammal kanzu faqala malikun an Abdullahi bin Dinarin an Ibn Umar annahu qala huwa al-malu alladhi la tu'adda minhu zakatu. To amma kanzu da Allah ya ce wallazina yaknizuna, wa'anda suke tattara kuɗi suke taskace su, to duk kuɗin da ba a hita ma zakka su ake ce ma kanzu. To daga nan Ibn Kathir ya kawo hadisai da suke tsoratarwa akan tara kuɗi. Har annabi ya ce halaka ta tabbata ga masu tara kuɗi, halaka ta tabbata ga masu tara kuɗi, halaka ta tabbata ga masu tara kuɗi. Hankalin sahabbai ya tashi, suka ce to in dai tara kuɗi ya zama halaka, to me za mu ban ma bayanmu, ɗiyanmu me za mu ban masu, kuma ya za mu yi kenan, za mu daina neman kuɗi? Sai Umar ya ce ku kwantar da hankalinku, ni zan nemo muku bayani. Ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulallah, hankalin sabonka ya tashi game da magana da ka faɗa ta cewa halaka ta tabbata ga masu tara kuɗi. Ya za a yi kenan ya Rasulallah? Ya ce yadda za a yi kenan kawai a bari. Ya ishe ku kawai ku samu zuciya mai ambaton Allah, halshe, ku samu halshe mai ambaton Allah, ku samu zuciya mai gasgatawa, ku samu mata masu taimakon ku wurin bautar Allah. Shi kenan, ba sai ku tara duniya ba. Tama sai dai wa'annan hadisai babu hadisi guda da ya inganta cikinsu da irin wannan ma'anar. Ba wanda ya hana neman kuɗi, ba wanda ya hana tara dukiya ta hanyar halal. Domin wannan hadisi hadisi ne muttarib. Sannan a wasu hanyoyi na wannan hadisi, hadisin mursal ne, ba maganar manzo Allah ba ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsoratar da al'umma ta tara kuɗi ba, ya dai tsoratar da su tara haramci, tara dukiya haramci, dukiya ta hanyar haram. Ya hana, ya tsoratar da tara dukiya haramci. Amma dukiya ta halal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce madalla da kuɗi na halal ga mutumin kirki. Dan kan ga mutum malami, bawan Allah salihi ko mai kuɗi, ai shi ke da nuru ala nurin. Eh, nuru ala nurin. Wannan yasa aka samu sahabbai masu kuɗi. Ka san Abubakar radiyallahu anhu mai kuɗi ne? Ka san Umar mai kuɗi ne? Ka san Uthman bin Affan mai kuɗi ne? Ka san Talha ibn Ubaidillah mai kuɗi ne? Ka san cewa Abdurrahman ibn Auf mai kuɗi ne? Ga sunan sahabban annabi masu kuɗi. Kun san irin abubuwan da Uthman ya yi da kuɗin shi don tallafa ma addini. Da aka tara kuɗi ba illa ba ne. Inda yake illa shine a neme su yake halal yake haram, ko yake haram yake haram yake haram kaɗai. Nan ne illa take. Amma samun kuɗi ta hanyar halal abu ne mai kyau. Allah maɗauki sarki bai hana ba. Sai dai in ya zama ba a hitar da zakka, ba a fitar da haƙƙin Allah, ba a tallafi, ba a taimako, ba a sadaka da dukiya, wannan ma illa ce. To masu ita gobe kiyama Allah zai mai da ita dalma ko ƙarfe a sa cikin wuta ta yi zafi a dinga ɗaɗara musu ita ga jiki. Ƙwarai. Don haka ita wannan aya tana magana ne akan Yahudawa ne gaba ɗai. Amma wasu suna ganin tara kuɗi ne bai kamata ba, kawai duk abin da ka samu ga yini ka ɓata da shi ga wannan yini. Da haka Ibn Kathir ya kawo wasu hadisai a nan masu yaban karanta tara kuɗi da kuma zargin tara kuɗi. Sai da kamar yadda kuka ji hadisan Ba wani hadisi guda da ya inganta, duk ga sunan Ibn Kathir ya kawo, ba sai mun tsaya mun karanta su ba domin ba su inganta ba. To amma an samu daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, an samu Abu Dharr al-Ghifari, shi yana da ra'ayin ba a aje kuɗi, ba a tara kuɗi. Yana ganin duk abin da ka samu in ka yi cefanen gida ka biya buƙatar ka, to sauran ka ba bayan Allah kuma. Ai kwanan sahabbai ta bakin Bahaushe, ka kwana baka da ko sisi, sai kuma gobe ka tashi ka nemo duk abin da ka samu ga yini kuma ka biya buƙatar ka da buƙatar iyalanka, sauran kuma ka batar da su. Na kyauta ka yi kyauta, na sadaka ka yi sadaka, na sadar da zumunci ka sadar da zumunci, kaka aje ko sisi. To an kawo su hadisai ma a nan wanda ba su inganta ba. Wai wani daga cikin mutanen Suffa masu kwana cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai wani ya rasu, da aka zo mai wanka aka kwance gyautan shi, sai aka ga dinari guda ya kulle shi ga gyauto ne. Sai aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah nan mun zo mai wanka mun ga dinari guda ya kulle. Sai ce ɗaɗara guda kenan ta wuta, tunda har ya aje kuɗi to sai an ɗaɗara masa wuta sanadiyar aje wannan dinarin guda. Wani shi kuma bayan rasuwa ta yi aka ga dinari biyu a kulle, aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani shi kuma an ga dinari biyu, ya ce ɗaɗara biyu kenan ta wuta. Duk wa'annan hadisan ba su inganta ba, duk suna nan Ibn Kathir ya kawo su. To da haka shi Abu Dharr al-Ghifari yana da wannan ra'ayi, kuma ya fahimci wannan ra'ayi ne na cewa ba za a aje kuɗi ba, ba za a tara kuɗi ba, kuma duk wanda ya tara kuɗi ya aje, ya yi saving ɗinsu a banki, ko ya yi rami ya ruhe su, ko ya yi bukka ya aje su, to lallai a wannan aya ta shahe shi. Abu Dharr na da wannan ra'ayi. Shi kuma ba wai son zuciya ta ba ne, wani hadisi ne ya fahimta ba yadda manzo Allah ke nufi ba. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da a ce ina da dukiya wadda yawanta tulinta ya kai girman dutsen Uhudu, to ba ni fatar a ce an yi ni rana ta faɗi ina da ƙwandala guda a ciki, da duk na rarrabe wa mutane su. Ka kusan girman dutsen Uhudu? To da za a ce girman dutsen Uhudu su ne tulin dukiyarka, manzan Allah ce ban so rana ta faɗi daga safiya zuwa faɗin rana in ga ina da ƙwandala guda a cikinsu. Zan dinga haka da su, ina haka da su, ina haka da su, duk zan rarrabat. To sai Abu Dharr al-Ghifari sai ya fahimci kenan aje kuɗi, tara kuɗi laifi ne. Saboda Allah hadisi na nuna haka? Hadisin bai nuna haka. Hadisin na nuna irin baiwar manzan Allah. Manzan Allah ɗan baiwa ne, manzan Allah ɗan alkhairi ne, manzan Allah ɗan kyauta ne, manzan Allah ɗan tallafi ne, manzan Allah ɗan sakin hannu ne, manzan Allah ɗan baiwa ne, manzan Allah na bayarwa, yana bayarwa, yana bayarwa. Wannan shi hadisin ke nufi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya son tara dukiya, yana son tallafi, yana son alkhairi. Da aka mutum guda sai manzan Allah ɗauko tunkiya 100, tumaki 1000 ya ba mutum guda, ya ɗauko raƙumi 100 ya ba mutum guda. Har wani balarabe ya koma garinsu ya ce wallahi jama'a ku musulunta, na zo daga wajen wanda bai tsoron talauci. Shi yasa wani da yake yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dan la tana cikin kalmar shahada ba da ba taɓa jinta bakin manzon Allah ba. Ka dai zo annabi ce babu, wadda ba a sami ta bakin manzon Allah ba. To amma akwai la ilaha, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Shi yasa ake jin la a bakin manzon Allah. Yana yawan alkhairi. Abinda hadisin ke nuni kenan. Hadisin ba yana nufin ka a tara dukiya ba. Ba irin wannan hadisi yana cikin Bukhari ba. A cikin Bukhari wannan hadisi yake. Annabi ya ce da zai yana dukiya wadda yawan ta ya kai dutsen Uhudu da ya rarrabar da ita. Yana cikin Bukhari.
Amma kuma a lokaci ɗaya a cikin Bukharin manzon Allah yake aje abincin shekara ga iyalin shi. Yana ajiye ma iyalin shi abincin shekara. Ashe tara kuɗi ba laifi ba ne ta hanyar halal. Amma shi Abu Dharr al-Ghifari sai ya fahimci daga wancan hadisi kenan ba a aje kuɗi. Da haka Abu Dharr al-Ghifari a zamanin Uthman bin Affan yana ƙasar Sham, ƙasar Syria, a inda Muawiya Ibnu Abi Sufyan, kawun mumini, Allah ya ƙara masa yadda, yake gwamna. Sai Muawiya yana ce wa mutane, jama'a, wannan aya wallazina yaknizuna dhahaba wal fiddata akan kafirai ta sauka, ba akan mu ba. Mu kan ba laifi dan mun tara kuɗi. Sai Abu Dharr ya ce ina, wallahi laifi ne tara kuɗi. Sai ya dinga bin mutane na masu wa'azi, jama'a, wallahi ka ku aji kuɗi, duk wanda ya samu ya rabat, ka shedin ku wallahi da aje kuɗi, Allah zai iya maku azaba, tara kuɗi sanadiyar azaba ne. Mu'awiya ya ce a'a, wallahi kuskure ne, ba daidai ba ne. Abu Dharr ya ƙi bari. Sai Mu'awiya ya rubuta takarda zuwa ga Uthman bin Affan, ya ce kaji abin da Abu Dharr yake yi, yana hana mutane aje kuɗi. Nan take Uthman ya ce a kira shi ya zo Madina. Ya zo Madina, ya ce ka bar wannan ra'ayi naka. Ya ce shi wallahi haka yake, haka kuma ya fahimta, kuma ba zai canza ra'ayi ba. Har Mu'awiya ya so ya jarraba shi ya gani wai magana baki ce ko rashin kuɗi ne. Sai aika mai da dinari 1000. Sai aka zo aka ce gashi gwamna ya ce a kawo maka. Ya ce madalla, Allah karɓa, Allah ba da lada. Shi kenan. Sai ɗan ake ya koma. Ai ran nan malam duk ya rabar da su. Da safe sai Mu'awiya ya aiko mashi da wannan ɗan aiken. Ɗan ake zo ce wallahi malam, Allah gata malam, shi kuɗin da ba kai aka ce a kawo ma. Ya ce to ni ko wallahi na rabar da su, kwandala ban aje ba, wallahi duk na rabar da su, kwandala ban aje ba. Da aka ce ma gwamna ya haƙuri, gobe ina tsammanin za a kawo mani kuɗi, in an kawo mani zan mai mashi da kuɗin shi. To sai Mu'awiya ya gano ashe lalle da gaske yake yi, ba wai kawai magana baki ba ce, magana ce da aiki. To Usman ya ce ya dawo Madina. Ya dawo Madina, ya ce ka bar wannan ra'ayi, hana mutane tara kuɗi ba daidai ba ne. Dan Allah bai hana tara kuɗi ba, manzon Allah bai hana ba. Ya ce shi gaskiya ya fahimci haka. Ya ce wallahi sai dai ka bar garin nan, ba za mu yadda ba ka zo ka rikita mutane. Shikenan Abu Dhar ya bar gari, ya bar Madina, ya koma wani wuri ana ce masa Rabza. Can ya rayu shi kadai, can ya mutu shi kadai. Allah ƙara ma Abu Dhar al-Ghifari gafara. Shugaban masu zuhudu kenan. Shugaban masu gudun duniya kenan. Duk da ya kuskure a wannan ra'ayinsa, amma tunda akan hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dogara, duk da bai fahimci yadda hadisin yake ba, Allah ya gafarta masa ya ji kansa. Amma wannan hadisi ko kusa wannan ayar ba ta sauka ba ne kan muminai. Walladhina yaknizuna dhahaba wal fiddata, wa'anda suke taskace zinari da azurfa, wato suke taskace kuɗi, wala yunfiqunaha fi sabilillahi, ba su ci da kuɗin fi sabilillahi, fa bashirhum bi azabin alim, kai masu bishara da azaba mai daɗaɗi, yawma yuhma alaiha fi nari jahannam. Azaba mai daɗaɗi za ta same su ne ranar da za a gasa dukiyar, bayan an maida ta ƙarfe, an maida ta dalma, za a gasa ta da wuta. Fatukuwa biha jibahuhum, a ɗaɗara dukiyar wadda aka mai ƙarfe ko dalma, a ɗaɗara ta ga goshinsu, wa junubuhum da sashenninsu, wa zuhuruhum da bayayyakinsu. Ana ce masu hadha ma kanastum li anfusikum, wannan Shine abin da kuka taskace ma kanku na dukiya ko kici da ita saboda Allah. Fadhuqu ma kuntum taknizu, ku ɗanɗana abin da kuka kasance kuna ɓoyewa. To amma mu sani duk da haka musulmin da baya fitar da zakka akwai tsammanin a yi masa irin wannan azabar. Eh, ku jiya masu kuɗi, ku jiya attajirai, ku jiya 'yan kasuwa, dukiya ta Allah ce, Allah ne ya baku. In kuka ƙi fitar da haƙƙin Allah, kuka ƙi fitar da zakka, to Allah zai iya maka wannan azabar. Dan ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim cewa wanda bai fitar da zakka za a yi mashi irin wannan azaba gobe kiyama da dukiyar shi. Bayan wannan ma in raƙuma ne da shanu da awaki da tumaki zai zo suna hawa kanshi suna wucewa gobe kiyama tun kafin a yi hisabi. A kwantar da shi, raƙuman su biyo suna tattaka shi, shanun shi su biyo suna tattaka shi, awakin shi, tumakin shi su biyo suna tattaka shi. Haka zai zama a filin tashi alkiyama kafin a yi hisabi. Sai an gama hisabi zai san mako masa aljanna ko wuta. In kuɗi ne kuma za a ƙona su da wuta sai sun yi zafi, bayan an mai da su ƙarfe ko azo ko abin nan ko dalma. In sun yi zafi su ma dinga ɗaɗara masa. A wata ruwaya ma za a dinga liƙa masa kuɗin shi da aka mai da su wuta. Ana ɗaɗɗa, yana ga ana masu roƙo, ana abin da mai ake ce masa Malam Jamilu, eh? Ana liƙi. To haka za a dinga liƙawa waɗanda ba su fitar da zakka kuɗinsu bayan an mai da su ƙarfe, an mai da su dalma, za a dinga lilliƙa musu a jikunkunansu. Za a ƙara faɗin jikin mai kuɗi wanda bai fitar da zakka, kuɗin a mai da su ƙarfe ko dalma, ana masa liƙi da su, a lilliƙa mai kuɗin a cikin wuta. To ku sani bayan mun ji wannan aya ta sauka ne akan Yahudawa da Kiristoci a lokaci ɗai, wanda ma bai fitar da zakka cikin musulmi akwai tsammanin yi masa wannan azaba. Allah ya kare mu, ya kare masu kuɗin mu, ya kare shugabanninmu gaba ɗai.
Masha Allah, barakallah. Saboda ƙurewar lokaci kuma a nan za mu dakata a wannan tafsirar Alƙur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samun Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin babban limami wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau da ke jagorantar wannan tafsiri tare da majabakinsa Malam Bashir Muhammad Aliyu Mai Kwano, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.